Duniya, gwamnan da ya fice duk Najeriya, shi aka ce wa Khadimul Umma halaliya, mai jan hali irin na mazajen jiya.
Ranar Lahadin nan mai girma gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya ɗebi ƙwarya-ƙwarya zuga domin ziyartar 'yan jihar Borno da ambaliyar ruwa ta raba da mahallansu. Mutanen da mazauna garin Malam Fatori da ke hedikwatar ƙaramar hukumar Abadam da ke arewacin jihar Borno a gaɓar tafkin Chadi kenan. Shekaru da dama 'yan Najeriya da 'yan Nijar daga yankunan suna shiga da fita daga garuruwan kan iyakar domin gudanar da harkokin zamantakewa, kasuwanci da cinikayya. A lokacin ana tsikarar duniya da tsinke, komai tumbus ba taraliya ko rigima, balle magana 'yan Boko Haram. Dan Allah a biyo mu.
Ka je ka tambayi gwamnan Borno, tunda kowa a ƙasar nan ya san ma'aikaci ne, yana riƙe amanar al'umma da suke hannun shi.
Kamar kullum PPS Mustapha Ali Bisuguma shine jagoran wannan shiri, ni kuma suna na Kabiru Inuwa. Sakon yayi daɗi bai yi daɗi ba, dan Allah ya min aikin gafara, ka sani dan aike ne shi kuma dan aike har kullum baya laifi.
Babagana Umara Zulum namijin duniya, gwamnan da ya fice duk Najeriya, shi aka ce wa Khadimul Umma halaliya, mai jan hali irin na mazajen jiya.
Idan za a iya tunawa, a tsakanin shekara ta 2013 da shekara ta 2014, 'yan Najeriya da dama daga Abadam, Monguno da wasu da yawa daga cikin ƙananan hukumomi guda 10 da ke arewacin Borno sun fake a Basso kuma suka zauna a can tsawon shekaru 7 suna a matsayin gudun hijira daga hare-haren da mayaƙan Boko Haram ke kaiwa a waɗancan iyaka a wancan lokaci. Wanda tun lokacin da mai girma gwamna Zulum ya zama gwamna a shekara ta 2019, ya yi balaguro zuwa sassa daban-daban na jamhuriyar Nijar kusan sau 10, kuma duk ziyarar yana yi ne domin tantance ayyukan jin kai da kuma ɗaukar matakai domin ganin cewa an taimaki waɗancan al'umma. Sakamakon ziyarce-ziyarcen da yake kaiwa, 'yan gudun hijira sun dawo daga Basso, an tsugunar da su a garuruwan kakanninsu, galibi a arewacin jihar Borno kenan. Da dama daga cikinsu an sake tsugunar da su a garin Malam Fatori a farkon wannan shekara ta 2022. Tun a shekara ta 2014 ne Boko Haram suka mamaye Malam Fatori tsawon shekaru 7 kafin sojoji su kwato su bisa jajircewar mai girma gwamna Baba Gana Umara Zulum maganin zulumin zamani. Zulum dai ya kasance a garin Malam Fatori a lokuta da dama yana kula da ayyukan sake gina yankin domin ci gaban al'ummarsa. Hakika ziyara a wannan lokaci ta ɗebi 'yan kallo, duba da yadda gwamna Baba Gana ya mai da kansa kamar kowa ba tare da la'akari da kakin riga ya fi kowa na zama gwamna ba. Batun da ko ina shi yake fara kasancewa a gaba. Dan Allah dubi ka ƙara gani dai, wanda gwamna ne ka sani a Najeriya zai iya wannan ƙunar bakin wake? Ga jiniya, ga sassanyen AC na gari, maganin gararin gari, amma dubi da shi ake gararan ba domin inganta rayuwar wasu al'ummarsa. Iga Baba Gana dole ya zama abin yabo da jinjina, abin sha'awa a kowace jiha. Babu ruwansa, kullum bukatarsa a taimaki al'umma. Dubi lokacin da ake tafiya a wani ƙaramin helicopter, ba ruwansa, ya zama tamkar kowa.
Babagana Umara Zulum namijin